Idan ba manta ba, satin da ya gabata muna kan Kitabul Aimani wan Nuzur a cikin littafin Bulugul Maram. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo mana hadisin da suke bayani akan rantsuwa da kuma hukunce-hukuncen rantsuwa. Sannan ya yi mana bayani akan hadisin Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ya kare da a gare shi, wanda manzo sallama yake cewa al-yaminul gamus ko yana daga cikin abin da yake kawo wa mutum mummunan ƙarshe shine al-yaminul gamus, rantsuwar da mutum yayi tsakaninsa da Allah kuma ya san abin da ya rantse a kansa ƙarya ne. To wannan rantsuwar ba ta buƙatar kafara. Abinda wannan rantsuwar kawai take nema, mutum ya ta tuba wa Allah saboda nauyin zunubin da ya ɗauka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kare mu. Za mu ci gaba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha ɗaya daga cikin matayen annabi, kuma ita ce mace ta uku a cikin matan da annabi ya aura a rayuwarsa gaba ɗaya. Daga sayyidatina Khadija sai sayyidatina Saudatu, sannan sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To Nana Aisha, annabi sallama yake cewa khuzu nisfa dinakum an hazihi al-khumaira, ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan karamar yarinyar. Yana nufin Nana Aisha, dan sannan annabi ya wafati tana shekara 18, sannan manzo Allah ya wafati. Allah ya kare da a gare ta, ba mu albarkata. A Siddiqa binti Siddiqi, ita ce Siddiqa yar Siddiqi. An tambayi manzo sallama wa ka fi so? Manzo Allah ya ce Aisha. Wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce a maza fa? Ya ce Abuha, babanta. Saboda haka wanda yake son annabi yana son Aisha, wanda kuma kaga ya raina Aisha to dan yana da wani raini ne a cikin zuciyarsa game da manzo Allah sallallahu alaihi. Ai dai kana son mutum har iyalinsa sai ka girmama. Kuma Allah yadda yake son manzo Allah, yake kishin manzon Allah, a ce kuma Allah ya hada shi da wata mummuna wadda ba mutum ne kirki ba, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. A'a, allati barra'aha Allah, ita ce wadda Allah ya kuɓutar da ita a cikin matayen annabi. Ita ce wadda aka yi wa abu Allah ya ce ba a yadda ba, ba haka ba ne ba. Innal ladzina ja'u bil ifki uswatun minkum la tahsibuhu sharran lakum, Allah ya ce bal huwa khairun lakum. Wannan abin da kuka kirkira ƙarya ce kuka yi wa Nana Aisha, ba haka halin Aisha yake ba. Allah ya ba mu albarka Aisha. To Nana Aisha take cewa a cikin fassarar faɗin Allah madaukakin sarki, wato tana daga cikin wanda suke malaman tafsiri na zamanin manzo Allah. Malama ce ta da yawa daga sahabban annabi, kuma tana da fatawoyi da ta ba da wanda ita kadai ta ji su a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani abin an ce ta faɗa wasu ba sa karɓa, sai ai hadisul ahadi ake iya ɗaukar sa. Wani kuma kamar da dai mas'ala ce tsakanin ta da Sayyidina Ali, la lada'u kalama rabbina liqauli imra'atin a hafizat am nasiyat. Wannan wata magana ce tsakaninsa da kaninta da Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare su. To dukkanin su dai masoya annabi ne, dukkanin su masoya annabi ne, kuma annabi ya aminta da su. Allah ya ba mu albarkar su. Nana ta ce fassara faɗin Allah madaukakin sarki na cikin suratul Ma'ida, cikin suratul Ma'ida, la yu'akhidhukum Allahu bil lagaw fi aymanikum. A me ma'anar wannan aya? Qalat Aisha tace huwa qaulur rajuli, ma'ana Allah baya kama ku da maganar da kuka yi ta lagau a cikin rantsuwar da kuka yi. Ma'ana lagau shine za a yi mana bayani a nan.
لا والله.
Me ma'anar lagau? Huwa qaulur rajuli, shine mutum ya ce la wallahi wa bala wallahi, ya ce wallahi ba haka ba ne, ko ya ce wallahi haka ne a cikin zancensa, alhali ba yana nufin rantsuwa da Allah ba. Ai akwai masu wannan magana da zai magana ce wallahi ba ai ba, amma ba yana nufin rantsuwa ba. Ya saba yana yin wannan abun, ba yana nufin abun an yi shi ko ba a yi shi ba, a ya saba da yin rantsuwar. To wannan Allah baya riƙon bawa a kansa cewa yayi kari ko yayi yaminul gamusi, saboda sauƙi na addinin musulunci, dan Allah ya sauƙaƙa wa ɗan adam.
أخرجه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan hadisin. Yasa la yakhudhu Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai abin da ka kudirce niyyarka a kansa cewa abin nan kaza ne, amma dan kana cikin zance ka rantse, Allah tabaraka ta'ala ba zai kama ka da wannan ba in ba da niyyar yin rantsuwa kai ga Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa rawinul lagawi dai a nan ba a san mutum ya yawaita yin ta, saboda kamar tana nuna mutum bai san girman ubangijin ba. Dan ya san girman Ubangiji ba zai dinga rintsewa da sunan Allah akan abin da ba haka ba, ko ya ɗauki sunan Allah kawai urdatan li aymanikum, kawai magana ce a cikin zancensa. A duk sanda zai ambaci sunan Allah to ya ji shi da istisharin Azamar Allah a cikin zuciyarsa. Shi yasa za ga da yawa daga cikin bayan Allah, abin da ya shafi ɓangaren sufaye, za suna jin nauyin kiran sunan Ubangiji. Kamar Rabi'atul Adawiyya take cewa da Sufyanu Sauri sun je wajenta, sai ta ji mai kiran sallah ya rangada kiran sallah, Allahu akbar, ta ce, "Oh, ka jibi mutum mutum amma yana ƙulla kiran sunan Ubangiji ko gezo a jikinsa." Suka ce, "To me kike nufi?" Ta ce, "Ai yanzu in dai da ya ce Allahu akbar din ya san girman Allah, mun barin ma ba zai zauna ba, saboda girman abin da ya faɗa na Ubangiji, to mun barin ma ba zai ɗauke shi ba." Rabi'atul Adawiyya kenan, ɗaya ce daga cikin sufayi. Yasa mutum ya dinga yawan wallahi kaza, wallahi kaza, babu kyau, kuma ba a buƙatar haka a cikin addinin Musulunci. Ya zama duk abin da zaka rantse din sai ya tabbata hakan ne. Idan ya tabbata kuma ba hakan ba ne rantsuwar da kai, sai ka dawo kai kafara kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata. Ba laifi ba ne ka rantse za ka yi abu sai ka ga abun nan ba daidai ba ne ba, to ba abun kunya ba ne ka dawo ka sauka daga kan wannan rantsuwar da kai, ka yi kafara. Wa kafaratu it'amu asharata masakina min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa mutum yadda zai kafaran nan, to ya ciyar da mutum 10 a rana, ko ya ba su abinci na mutum 10, ko ya tufatar da mutum 10. Wa man lam yajid fa siyamu salasata ayyam. In bai samu dama ba, to sai ya azumin kwana 3 a madadin waccan rantsuwar da yawa Ubangiji, dan ana maka sunan girman sunan Allah tabaraka ta'ala.
ورواه أبو داود.
Kuma Imam Abu Dauda ya harawaici wannan hadisin a matsayin hadisi marfu'i.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
Wasu mata suke wai ita lagawul yaminu din, abin da suke ma'anar lagawul yaminu a wajen wasu malaman, suka ce ai kawai wato mutum yayi rantsuwa yana cikin fushi, to wannan a wajensu shine lagawul yaminu. Amma wannan magana ce shazza, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Na'am. Wa an Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, sayyidina Abu Huraira ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أبي هريرة. قال رسول الله صلى الله إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة.
Lallai Allah tabaraka wa ta'ala yana da sunaye guda 99, wato guda 100 ba ɗaya. Man ahsaha, wanda ya kiyaye ta, ko man ahsaha, wanda ya haddace ta, ko man ahsaha, wanda ya yi aiki da ita, da halal jannata, zai shiga aljanna. Wayannan sunaye na Ubangiji an kawo shi ne a wannan babun na rantsuwa, saboda duk sanda za ka rantse da Allah ka iya ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan sunayen na Allah ka rantse da su. Shine abin da ake nufi. Ka iya ɗauko su ɗaya daga cikin waɗannan sunayen ko sufofi na Allah guda 99 ɗin nan ka rantse da shi, ya halatta. Amma ba yana nufin fa iyaka sunan Allah kenan ba guda 100 ba. A'a, wannan baya fahimtar da cewa iyaka sunan Allah 100 ba ɗaya. A'a, ai sunan Allah ba wanda ya san iya adadinsa. Shi yasa wasu malamai suke cewa Allah yana da sunaye 1000, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah yana da sunaye 1000, kowa da irin yadda yake kiran sunan Allah da kuma irin yadda Allah yake tajalli a kansa. Ina fata an gane. Shi yasa mafahumin baya nuna cewa iyakar sunayen Allah guda 99 kenan. Oh, Allah yana da sunaye bila adadin. Shi yasa wani in ka ji ya ambaci sunan Allah zaka ji cewa ba kamata ajinsa ba. To kakka cewa annan tsubbi yake yi ko kafirci yake yi ko aljani ya kirawo. Ah, kai ne baka sani ba. 99 nan kusan 60 da wani abu suna nan a cikin Alkur'ani. Tun daga huwa Allahu la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-maliku al-qudus zuwa as-saburu. To zaka samu da yawan su wajen 60 da wani abu an faɗe su a cikin Alkur'ani. Ragowar kuma hadisin manzo Allah ne guda 30 da wani abu ko 20 da wani abu suka bayyana a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu dama ta za mu fito da su kowanne ga inda ya zo a cikin Alkur'ani, wannan kuma a cikin hadisi ne ya tabbata. Sai aka ce to 99, Allah yana da suna 99 wanda ya roki Allah da su to Allah yana amsa masa. Shi yasa masana Allah suka ce duk sanda wata buƙata ta taso a cikin sunayen nan na Allah akwai irin wannan buƙata a ciki. Duk buƙatar ka ta duniya in ka kalli sunan Allah to akwai wanda yayi daidai da wannan buƙata.
Shi yasa da ka ɗauki wannan sunan na Allah akan iya wannan buƙatar ka yi, ka karanta sunan Allah kuma adadin harafan sunan, kaga ilimin aufaku ya shigo, wanda kai kuma baka san shi ba yanzu. Ilimi ne wanda ake yin sa na sanin adadin harafai. Kamar yanzu sunanka, za a ce sunanka adadinsa kaza ne. Ina fata an gane. To in aka faɗi adadin sunan naka, sai a ce to a sunayen Allah wanne ne yayi daidai da wannan adadin? To in ka ɗauke shi kana karantawa sau adadin wannan sunan naka, in Allah ya dube ka sai ya maka ismullahi al'azamu da shi, sai zama duk bukatarka tana cikin wannan. Da a ce za ka sa sunanka ka auna shi da dukkanin asma'ullahi al-husna guda 99 nan, ba ɗayan da ya daidai da shi, to ya halatta sai ka haɗa biyu ko uku wanda suka yi daidai da adadin sunanka. To in ka haɗa shi na ɗaya da na biyu da na uku kana jan su a matsayin adadin sunanka, sai zama wani ismullahi al'azamu ne naka wanda Allah ya keɓance ka da shi. Malaman aufaqu duk suna irin wannan. Ya san wani lokaci ka ce ya sunanka, ce wane, shikenan sai a duba a cikin sunayen Allah wanne ne ya daidai, to sai zama wannan shine sunan da zaka yi ta ja ka samu kuma mustajaba a cikin sa. Ilmul awfaq, wanda suka san shi sun sani kuma suna samun mustajaba da shi. Shi yasa dai Allah ya ce a wata ruwayar, wanda ya roki Allah da shi a wata ruwaya, Allah yana amsa masa. To sai suka fitar da wancan ilimin a cikin sa. Ilimi ne mai zaman kansa, ba tsafi ba ne, ba tsibbu ba ne ba, ilimi ne mai zaman kansa. Saboda haka wanda ya roki Allah da waɗannan sunaye nasa, to Allah yana amsa masa. Idan mutum ya haddace su, Allah zai bashi aljanna. Idan mutum ya gudanar da rayuwarsa a matsayin cewa alrahimu, Allah mai jin kai mai jin tausayi, ya zama na yayi tasrif, yayi ta'alluki da wannan sunan, yana tausayawa bayin Allah, yana jin kan bayin Allah, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Amma akwai sunan da baya ta'allaka da komai, shine Allah. Ba wani mai siffar da yake da wannan siffa. Yawa, an ka ce Allahu, to ya haɗu sunan Allah dubu. Duk wani suna na Allah yana cikin Allah. Hal ta'lamu lahu? Kai ka taɓa jin wanda aka kira da wannan sunan? Sai da ce Abdul Ilahi ko Abdul Rabbihi ko Abdullahi, amma baka taɓa jin an kira suna da wannan ba. Ba a faɗa, ba a kiran wanda shi. In kuma mutum yana so ma ɗansa ya mutu, to an haife shi ya sa masa su wannan suna, take ba zai bar shi ba. Allah baya bari. So wanda Allah yana da waɗannan sunayen ba iya su kenan ba, sunayen Allah suna nan a gurin bayan Allah. Wani da shi zai addu'a, yana yin addu'a kuma baya cikin 99 nan, in ya roki Allah sai Allah ya amsa. Dukkan malaman tafsiri da malaman hadisi sun yarda cewa ba iyakar su kenan ba, akwai su da yawa Allah ya ɓoye su a cikin bayinsa. Kamar sunayen manzo Allah ne, mala'iku akwai wanda suke gaya masa a halittar ƙasa, tsirrai da wanda suke gaya manzo Allah, kiyashi, dabbobi, duk nau'in halitta akwai sunan da suke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu albarka annabi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi.
وساق الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya ƙara hadisin cewa ya kawo hadisin da Ibn Hibbana ya ce al-asma'a inna lillahi tis'atan wa tis'ina asma'an.
الأسماء.
Wa taqiqu anna sardaha idrajun min badr, a kawo su cewa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Mu'min Al-Aziz Al-Jabbaru Al-Mutakabbir, a jere su har a zo As-Saburu. Yace wannan idrajin idraji ne, dan a wani hadisin ana kawo su daga Allahu sai an kai As-Saburu, sai a ce waɗannan su ne sunayen Allah. Kamar an duba sauran littattafan sunna za a ga irin haka. Sai ce to yin hakan idraji ne, annabi bai ambaci haka ba, malaman ne dai suka kawo shi. Kuma za ga duk wanda zai ba da sunan Allah suna ɗari ba ɗayan nan dai su ake kawowa. Ma al'umma ta karɓe su cewa waɗannan sunaye ne na Allah guda ɗari ba ɗaya. Allah ya ba mu albarka annabi.
وعن أسامة بن زيد رضي
Daga sayyidina Usama dan Zaidu, Allah ya kare sai sadu Allah a irin safiya idan ta yi a koyar da yara a makarantun Islamiyya waɗannan sunayen. Wallahi akwai waɗanda zaka ɗauka a matasanmu ba zai iya kama sunan Allah ɗari ba ɗayan nan ba. Matashi da ya shekara 20, wallahi ka ajiye shi ba zai iya kama ka wannan sunayen guda ɗari ba ɗaya ba. Amma kuma shi yake zagin waliyan Allah, shi yake raina bayan Allah, shi ne yake ganin wani wai ba daidai yake ba. So da Allah, duk wanda bai je islamiyyan nan ba, akwai wani gibi babba a rayuwarsa, ko ba zai iya cike wannan fajawar ba saboda bai je islamiyya ba.
To ku yi ƙoƙari a makarantun Islamiyya ku sa wa yara irin waɗannan azkar ɗin. Da safe lallai yaro ya karya da su kuma ya iya su, ya san su, asma'ullahi husna ɗin nan, sannan a koyar musu addu'a tare da su. Wannan umarni ne da koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga Usama dan Zaid, hibbi bin hibbi Rasulillah, masoyi dan masoyi. Annabi yana son sa, yana ƙaunarsa, yana ƙaunar babansa, shine Sayyidina Zaid bin Harisa. Manzo Allah yana son sa kuma yana son ɗansa Zaidu. Ɗaya Usamatu kai.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Usamatu ya ce, Usama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من صنع إليه معروف فقال لفاعله.
Duk wanda aka yi masa alkhairi, duk wanda ya yi maka alkhairi, man suni'a mabni lil majhuli, duk wanda aka yi maka wani abu na alkhairi, to wanda ya yi maka alkhairin, faqala li fa'ilihi, annabi ce ka gaya ma wanda ya yi maka wannan alkhairin, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi wani. Babban abin da za ka yi mutum in yi maka aiki, in yi maka wani abu na bajinta a rayuwarka ko ya kyautata maka, kada harshenka ya gushe da faɗin jazakallahu khairan. Abinda kuma yanzu ba mu iya ba kenan. In kai mutum alheri sai dai ya biyo ka da kishiya kuma alkhairi. Ƙoƙarin sa ma ya ga abin da zai sa ka kasa wannan alkhairin da kake yi. Wal iyazu billahi. A'a, duk wanda ya maka alkhairi to ka gode masa. Kuma ga abin da annabi ya ce ga masa, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi wani. Haka annabi ya koyar. In kai haka faqad ablaga fi sana'i, ƙarshen kololuwar yaban da zaka yi masa kenan. Kololuwan godiyar da zaka yi masa shine kai masa wannan. Kuma in an kula, ɗaya daga cikin yan uwa masoya da muka je ringin maulidi ne ya ce, ai wannan hadisin ya jawo mana. Ya ce annabi sallama ya ce duk wanda ya muku wani alkhairi kuna so ku saka masa, to ku ce masa jazakallahu khairan. Take Allah ya kimsa masa wannan, kuma shine abin da manzo Allah yake ba. Ƙarshen abin da zaka yi, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi wani. To shikenan ƙarshen godiya, ƙarshen nuna yabo, ƙarshen nuna jin daɗi. Amma ba mutum ya maka alheri ko ka bi shi da sharri ba, wannan ba sifar musulmi bace, ba sifar mutumin kirki bace. Sifar mutumin kirki in an masa alkhairi to zai yaba kuma zai godewa wanda ya masa alkhairi. Na a wani hadisi manzo Allah, man sana ilaikum ma'rufan, sai ce fa kafi'u, fa in lam tajiduna ma tukafi'una bihi, me annabi ce me ku ce da shi jazakallahu khairan. Duk sanda mutum ya maka wani abu na alkhairi ka kudirce a ranka sai ka rama. In dai ne maka alkhairi to ka kudirce sai kai mun sakayya da alherin da ne maka. Kada in maka alheri kawai ka tafi kai ka ci kaza ciki goge bakinki. Kuma ita ce ɗabi'an mahalla ya sani. Ba mu san me alkhairi a saka ba. A mun san dai ai mana alkhairi, amma mu me muka yi a maimakon wannan abun na alkhairi? Wani alkawari da bashi muka ɗauka na alkhairin da aka yi mana don mu ƙoƙari mu biya shi? Ba ma wannan. Kawai yanzu an mana buƙata ta biya, nan gaba in ba a yi ba kuma sai a shiga cikin bacin rai. Wal iyazu billahi. A ka dubo alheran da ya yi maka na baya masu yawa, ya fi saba makan da ya yi guda 99. In yi maka alheri ɗaya ya saba masu 99, to in dai kai mutumin kirki ne, to wannan ɗayan ta yi dominating wannan 99. Ɗaya ta shafe 90, ba shi ya min kaza ba, ba shi ne min kaza ba, shi kenan. Yanzu wannan kuskure ne ta sa yi. Amma ba yi maka alheri 99, ran da yi maka guda ɗaya ba daidai ba, kuma shi kenan an yanke alaƙa, shi kenan rashin jituwa ya zo, shi kenan zaginsa za a yi ta aibata shi duk abin da ya maka a baya. Wannan ba daidai ba ne, ba sifar musulmi ba ce. Sifar musulmi yana da godiya kuma yana nuna sakayya akan abin da za a yi masa, ko me aka yi maka kuwa. Duk kuɗin mutum, duk wadatarsa, in kai masa zai ji daɗi. Duk wadatarsa fa, duk ƙarfinsa, in dai kai masa wallahi zai ji daɗi. Saboda haka in ba dan ya gaza ba, yanzu da lokacin da ake kaɓakin arziki da mutum zai aure ba har ajo ake ba, sai wata 6 cikin nutsuwa yana cin kuɗinsa ba tare da ya jigata ba. Yanzu ko aka kai shi gobe sai ya fito neman kosai ko biredi ko wani abu, in bai ya manta bai shiga da shi da daddare ba. Babu mukafa'a, babu mukafa'a. Saboda haka wannan ba ɗabi'an mu bace ba. Akhrajahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisin, ya ce hadisi ne ma ingantacce.
نعم.
وعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
To an gama bayani akan al-yaminu, za a shiga bayani akan an-nazaru, bakance. Ina ga sai mu bar shi a nan ko? Za a shiga bayani akan bakance. Me bakance? In Allah ya mun abu kaza, ni kuma zan yi kaza. Wannan shi ake kira bakance. To za mu ji matsayinsa a tsarin gudanarwa ta addini da yadda manzo Allah sallama yake kallon sa. Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, risala.
بسم الله الرحمن
To Bismillahir rahmanir rahim. Na muka kwana.
وإن كانت امرأة.
To ana magana akan sallar gawa, an faɗi addu'ar da ake wa mamaci yayin da ya zo, yayin da ya mutu, yayin da ake masa sallah ko? Yadda ake addu'ar sallar gawa an faɗa mana ita tun daga farko har zuwa kabbara ta huɗu da kuma bayan kabbara ta huɗu yadda za a yi sallama. To nan kuma idan mace ce Allah ya kaddara rasuwarta, ya za a yi mata addu'a? Ya za a yi wa mace? Nan dukkan bayanin da aka yi ana nufin namiji, to babba kuma. To idan mace ce ya za a yi mata addu'a?
قلت.
To in mace ce ta mutu aka aje gawarta za a yi mata sallah, ga abin da za ka ce bayan ka yi kabbara.
اللهم إنها أمتك.
Ya Ubangiji, wannan da ta rasu baiwarka ce.
نعم. ثم تتمادى
Kaga wabnatu amatika, yar baiwarka, anta halaqtaha wa razaqtaha ko? To kaga da namiji shine Allahumma innahu abduka wa Ibnu abduka ko? Anta halaqtahu da lamiri na namiji. To amma yanzu in mace ce sai ka mai da lamirin ya koma ha na mace kenan. Allahumma gafirhu namiji. In mace ce Allahumma gafir ha. Allahumma arhamhu namiji. In mace ce Allahumma arham ha. Dole an fahimta? To haka za a riƙa yi. Duk inda za ka kira namiji da hu, mace sai a sa mata ha. Bambancin kenan. Ko da ɗan uwana wanda bai iya larabci ba sosai ko? To in kai haka shi haka ake da buƙata. Ka canja lamirin namiji ya koma na mace.
نعم. ثم تتمادى بذكرها.
Alattanisi sai ka ci gaba da yi mata addu'a wabnata amatika nasiyati ha biyadika. Duk addu'o'in da ake yi da ha ha zaka kare mata.
نعم. غير أنك لا تقول.
Sai dai in ka zo wajen yin addu'ar da ake wa namiji, wa abdilhu ahlan khairan min ahlihi ko abdilhu zawjan khairan min zawjatihi. In ka zo wannan gurin to ita la taqulu, ba za ka ce wa abdilaha zawjan khairan min zawja ba, ka faɗa mata wannan kalmar ba. Ita namiji in ya mutu ka ce Allah ka canja masa iyalin da suka fi nasa. Eh, wayo mata tana dan tana ta bata masa rai, tana ta gunsuka masa bakin ciki da damuwa, wataƙila kullum sai ta bata masa rai. To yanzu Allah ka bashi matar da ba zai ga baki a tare da ita ba, ka canja masa mace wadda ta fi tasa. Su ganawa ka san hurin ini, to kuma fa ba a haɗa su da wayannan matayen kuma na duniya. Manzo sallama yake faɗa a wani hadisin cewa ita hurul ini ɓargon jikinta ma kana ganin yadda yake sarayani a jikinta. Da za ta leƙo da farcenta duniya, to duk mazan duniya za su daina haihuwa saboda kyanta. To irin wannan 70,000 suna jiran ka, naka ne gara guda Allah ya tanadar maka. Saboda haka da macen duniya za ta ɓata maka rai, Allah ya musanya maka irin wannan matar taka a aljanna, har mata aljanna ta ne wata duniya gori, tana cewa a abin mamaki, daga baki aro ki zo kina ɓata masa, kina wofuntan min da miji, Allah ya gaggauta kawo shi gare ni, ki ga yadda ake tarerayen miji. Ita ta duniya tana ɓata ma, ta lahira tana mai marmarin tafiya ka je wajenta. Haka suke, kamar wani kishi ne a tsakani. To amma ita wanda ta tsaya ta bi Allah, ta bi mijinta a duniya, to.
To ita kuma ta aljanna sai ta zama mata bora, ma'ana sai ta zama 'yar aikinta. Dukkan abin da Allah ya bata sai ya ninka mata 70,000 ya ba matarka kuma. To haka duk yadda ake faɗa ita wacce ta aljanna, to kuma matarka ta fi ta. To kaga wacce ta zama me baranyanka kenan a cikin aljanna, ta zama baiwar ita matarka ma a cikin aljanna, duk da wannan abin da Allah ya bata. Idan bata kyautata ba, to shikenan sai Allah ya baka wadda ta fita. Yasa in ta tsaya ta mijinta a duniya, to ita kuma ta fi da aljanna, ta fi na aljanna. Shi yasa in an zo ita mace ba a cewa Allah ka canja mata mijin da ya fi mijinta na duniya. Ina fata an gane.
لأنها قد تكون زوجا في الجنة لزوجها في الدنيا.
Ai watakila ta iya zama shine ƙad ɗin nan da aka ce yana nufin wato ƙad ta iya yiwuwa ita wannan matar ta zamanto matar mijinta ce a lahira. Dan ba lalle ba fa, ba lalle matar da ka zauna da ita a duniya kuma ta zama ita ce matar ka a lahira ba. Qad takunu ta domin innahu amalun ghairu salih. In ba ce aikin da ya kamata ta zama matar ka ba, Allah zai raba ku ne. Annabi Yaqubu yana ta kuka, yana ta kuka akan rashin Annabi Yusufa. Lokacin da suka haɗu, Annabi Yusuf ya ce, me ya dame ka baba kake ta kuka bayan awa ta'alam annal qiyamata tajma'una, bayan ka san ko an raba a nan duniya za mu haɗu kai a alƙiyama? Ai dole ne wannan alhashar din za a haɗu. Ya ce me yasa zaka dan ba bayan ka san za mu sake haɗuwa? Sai ce tsoron da nake yi kar a canja ka, ya zama in an canja ka hannun da ka faɗa, in an canja ka daga yadda nake, daga yadda nake so, to Allah ba zai haɗa mu ranar alkiyama. Ah, ba Allah ya ga annabi Nuhu ba, innahu laysa min ahlika innahu me salih. Ai ba nan ka ba ne ba, ba ku haɗu ba. To shi yasa qad takunu, ta iya yiwuwa matarka ta duniya, shi yasa wallahi mata sai sun yi taka tsantsan. Ta iya yiwuwa a matarka ta duniya ita ce matarka a lahira. Ta yi kuwa ina ai ta cutar da kai, kai ne baka gane ba, ta rufe maka ido, ta rufe maka kunne, ta hana ka gane komai, ka bata da yan uwanka, ka bata da makotanka, duk ta yi lulluɓe ka da abubuwan da ba za ma ka iya ganewa ba ta hanyar daidai da ba daidai ba. To duk a ƙyale ta, shike nan dai iyakar ta rayuwar duniya. In an je lahira kuma babu kai babu ta. To ta tafi inda ba a so. Duk man matat wa zawjuha radin an hadha halal jannata rabbaha. Ana ce duk matar da ta sake ta mutu mijinta ya yarda da ita, to aljanna za ta. To kishiyar wannan fa, ki mutu mijinki bai yarda da ke ba, ke kin san inda zaki je, ai ba sai an faɗa miki ba. Saboda ta kula da haƙƙin mijinta, ta kula da cutar da shi, ta kula. Kisa qad takunu laha zawjan fid dunya, ta iya yiwa ta zamanto matar mijinta na duniya a lahira. Amma fa shine malamai suka ce in ya zama na mijin nata bai rabu da ita a duniya ba, bai sake ta ba, tana cikin ismarsa, tana cikin ismarsa sai ta mutu, ya sake ta, ko da ya sake ta amma tana cikin ismarsa, ma'ana ya sake ta kafin ta gama idda sai ta mutu, to ai matarsa ce ko da ya sake ta. Ko ku a'a, shine Allah tabaraka ta'ala ya kaddara ya mutu, tana takaba, kafin ta kammala takabar sai ne sai ta mutu ita ma. Kaga dai sanda ya mutu har gadansa tana da shi, kuma matarsa ce. To da zarar ta gama takaba wani ya aure ta ba, ta zama ba matarsa ba. To amma yanzu tunda tana cikin ismarsa, to har yanzu tana nan a matsayin matarsa a duniya, ko da ta mutu. To ba za a ce mata Allah ya canja mata miji a lahira ba, domin mijinta na duniya na nan. To ta iya yiwuwa kuma mijin ya sake ta, bayan ya sake ta sai ta gama idda, sai ta je ta wani auren. Kaga ai wannan mijin ya me ya gama da ita, ba alaƙar ta yanke. To sai a ce Allah ya canja, ba za a ce Allah ya canja mata mijin ba, saboda tana da wani mijin, tana da wani mijin. To da shi kuma zai sake ta wannan mijin fa na biyan, kuma ya zama na bata gama idda ba, kaga dai tana kan igiyar wannan mijin na biyan. To da za ta gama idda in ta mutu ba wani miji a tare da ita, to a lahira sai Allah ya bata zaɓi biyu a cikin tsohon mijin da sabon mijin, ta zaɓi wanda ya fi kyautata mata a duniya. Akwai wanda ta fi jin daɗin rayuwa da shi, ko wanda ya fi kyautata mata ya fi mutunta ta, sai Allah ya bata shi ta zaɓa. A lokacin kuma ita za ta gwangwaje, sai wanda ta ga yayi shi za ta zaɓa. Saboda haka Idan Allah tabaraka ta'ala ya kaddara an yi wannan, to ba za a yi mata addu'ar Allah ya bata wani mijin a lahira da ya fi ka ba. A ba a neman mata canjin miji, ita mace ba a neman mata.
ونساء الجنة مقصورات على أزواجهن.
Su matan aljanna Allah ya tsare su ne kadai, mazajensu kawai suke kallata, ba ruwansu da wani namijin.
لا يبغين بهم بدلا.
Ba sa neman wani. Saboda haka wannan matar taka ta aljanna dan kai Allah ya yi ta. Saboda haka ba ta da wani namijin ba kai ba. Kai ne aku bikirha ko abu bikirha, kai kadai Allah ya halitta wannan matar ta aljanna. Matar ta duniya ba, Allah ba ka da tabbas akan ta, ko da ranka ko ba ranka. Ko da ranka ko ba ranka, ta yiwu kana da ranka ma za ta auri wani, shikenan. Ta yiwu sai bayan ka mutu za ta auri wani, ba matarka ba ce. Amma mata aljanna wadda aka halicce ta da sunanka, to taka ce. Duk halittar Allah babu mai kusatanta in ba kai ba. Ya sa makasuratun su wayannan su kaɗai Allah ya tanadan maka. Ita kuma matarka ta duniya zato ne, ko kai ko ita, ko ita ko kai. A to ai hakan ta faru da yawa. Wai bayan ya mutun da wani ya fara mata magana, to ba za ki aure ba ne ba, zaman me kike yi, zaman me ai zaman ƴaƴa za mu riƙe miki ƴaƴa, ya kamata ki tafi gidan wani. Haka yake, kuma shine mutuncin nata.
والرجل قد يكون له زوجات كثيرة.
Shi kwa dama namiji tun a duniya ma Allah ya halatta masa auren mace fiye da ɗaya. To ta yu yana da fiye da ɗayan ma a duniya. To ta yu kuma sai an je lahiran Allah ya bashi matayen da yawa. A nan duniya ta ɗaure shi taimar ɗaurin kazan butan mala, ya kasa motsawa. To da ka yanzu ya je lahira ko sai Allah ya buɗa masa. Shikenan sai ya samu guda 700 ko guda 70,000, kowace tasa ce. Kowace tasa ce, sai muga kuma ya za ta yi. Nan a duniya ta ce nata ne, to a can kuma fa nasu ne. Wanda ba to ta saba kaga tun a nan kenan.
ولا يكون للمرأة أزواج.
Ita ko mace Allah bai tsara mata cewa ta zamo tana da mazaje ba. Babu namiji ɗaya take aura, ba ta da wani namiji in ba wannan mijin nata ba. Shi kadai Allah ya halatta mata. Kai kwa irin ta huɗu Allah ya baka, kai bayan ita hudun Allah ya halatta maka ma sadaka, su ne ku yangi. Kana da dama kai ko guda nawa ne, wannan damar ka ce, kuma Allah ya baka wannan damar. Amma ita ba ko su dubu ne, kai kadai Allah ya halatta musu, kai kadai Allah ya halatta musu. Wannan girmamawa ce da Ubangiji yi wa ɗa namiji, kuma martaba ce a wajen ƴa mace. Ita kuma an kubance ta da shi kadai saboda a samu tsantsantan nasaba da asali, tsantsantan nasaba da asali. Shi yasa aka kubance ta da kai kadai kawai, kai kadai kake da haƙƙi akan abin da ta haifa. Shi yasa aka ce alwaladu lil firash.
ولا بأس أن تجمع الجنائز.
To an gama bayanin yadda ake yin addu'ar gawa ta babba namiji da mace wadda take babba, ga yadda za a yi addu'a. Sai mala ya ce to ga wata matsalar, wala ba'asa, ba laifi
أن تجمع الجنائز في صلاة واحدة.
A tattara jana'iza a sallah guda ɗaya, a tattara janaza a sallah guda ɗaya, ya zama ba guda ɗaya aka yi ba, ba ma'ana ana da gawawwaki da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, to sai a haɗo su lokaci guda kuma a yi musu sallah. Irin za ga yawanci a masallacin harami ana yin haka, da ce za a yi sallah ga mazaje da mata, ko a ce za a yi sallah ga namiji da mace, ko a ce za a yi sallah maza da yara, to duk ana yi.
ويلي الإمام الرجال.
To ya halatta a haɗa, amma idan an zo za a yi sallar gawa, kai musulunci ya yi mala, Allah mun gode maka. Hatta yadda za a yi sallaci gawar idan da mutane da yawa maza da mata, sai aka ce to ga yadda za a yi sallar gawa. Maza su ake sawa a gaban liman, mata sai a sanya su kuma a bayan maza. Ma'ana mata ne gaban alƙibla, maza a kusa da liman. Ba a gane ba, kamar a ce mutum 10 ne suka mutu, ko mu taƙaita mutum 5 suka mutu, uku maza biyu mata. To in aka zo za a yi sallar, sai a ɗauki namiji na ɗaya sai a sa shi, za a iya jera gawan namijin guda uku, ɗaya, biyu, uku, a jera su haka. To amma gawan matan biyu sai a sa su kuma a bayan gawar mazan.
Sai zama su suka fi kusa da alƙibla. Matan su ne suke bin me mazan, amma namijin daga liman sai gawan namiji, to bayan gawan namiji sai gawan mace. Kaga a nan ita mace ta fi kusa da me alƙibla, namijin ya fi kusa da liman. To idan aka zo za a yi sallah sai a sa namiji a farko, sannan sai a sa mace ta biyo bayansa. Haka ake sallah. Shine ce ba laifi a haɗa jana'iza a wuri ɗaya, fi salatin wahidin, a sallah ɗaya a yi musu. Amma fa wayalil imamar rijalu, mazaje su ne suke bin baya, daga liman sai maza. In kana fihim nisa'u, idan fa akwai mata a cikin gawawwakin.
نعم. وإن كانوا رجالا.
To amma idan duk maza ne fa, maza ne duk suka mutu guda biyar ɗin.
جعل أفضلهم مما يلي الإمام.
To sai a ga wane ne ya fi su babba, mai daraja, mai kima, shi za a sa a kusa da liman. Kaga yadda mutuntaka take. A gawan ma inda akwai ta malami, kamar yadda manzo sallama da aka zo za a yi ya ce ku haƙa wayannan kaburburan, ko faru wa ausiu, in ji manzon Allah, wa asinu, ya ce ku haƙe, ku haƙa kabarin, ku yalwata kabarin, wa a'miqu, sannan ku haɗe, wa daffinu al-isnain wa salasa, ku haɗe mutum biyu ko uku a wajen sawa a cikin kabarin naku. Ya halatta a haɗe su a saka, amma mai manzo Allah ya faɗa sai ya ce faj'alhum alqur'anan yalil qiblata. Manzo Allah sai ya ce to na masanin alqur'ani sai ya zama shine a can ƙarshe, a gabas ɗin alƙibla in za a sa. To yanzu idan an zo za a yi sallar gawa kuma, to malami makarancin ƙur'ani masani da sauran almajiransa, ko da shi da waɗanda ba su kai shi ba, don an zo gawan malam ita ce take bin liman. Da Allah an fahimta, daga liman ya tsaya a gaba to gawan malam ce a gaba, sai kuma ta mabiya mabiya mabiya, duk mazan a bayansa. Idan ko duk jera su za a yi, to liman zai tsaya a santa shi wannan shugaban ne, wannan malamin, wannan jagoran, to a gabansa zai tsaya, rago kuma duk suna gefe da gefe, saboda a nuna fifikon ilimi da martaba addini. Ina fata an gane. Shi yasa idan sun kasanto rijalan, to ju'ila afdaluhum min malil imama, wanda yake babba a cikin su shi zai biyo bayan liman. Waju'ila min dunihi an-nisa'u, sai kuma a kawo waɗanda ba su kai liman ba daraja, sai a sa su shine mata, kuma sai a biyar da mata a bayansa. Wasu biyanu, sai kuma a kawo ƙananan yara daga wannan ilal qiblati zuwa alqibla. Haka za a jera su, ga liman nan, sannan ga sahun mata, ga sahun yara, haka yaran su ne kusa da alƙibla idan a sallar gawa za a yi. Don Allah an fahimta?
ولا بأس أن يجعلوا صفا واحدا.
Saboda haka shi kansa a jerawar yadda ake sallar gawan nan sai da aka kawo hali guda 16. In an zo za a yi sallar gawa sai da aka jera hali guda 16 a nan. Allah mun gode maka. Yanzu kaga hali na farko yadda malamin suke faɗa, kamar yadda Shehu Halil yake faɗa, in an zo za a yi sallar gawa sai ce yalil Imamu ar-rajula fadiflun fa abdun fahunsa ko fahisiyun fahunsa kazalika. Shehu Halil ya ce duk sanda zo za a yi sallar gawa to liman mutum babba shine yake bin bayansa, sai kuma yaro ƙarami, sai bawa, sai dandakakke, sai kuma hunsa mushkilin. Haka za a tsara gawar tasu. To fakkin yadda abin yake, idan aka zo da gawa na farko wanda za a fara kalla shine sai a samu baligi kuma ɗa, sannan cikakken mutum wanda ba hunsa mushkil ba, shine cikakke fahalu kenan, cikakken mutum. To wannan shine a sahun farko a gaba, a gaban liman. In fa ya zamana ba babba ba ne, ba makarancin Qur'ani ba ne, duk matsayinsu ɗaya haka, mutane ne dai gama gari irin mu. To in an zo sai a zaɓi wane ne ɗa a ciki. Kamar an yi mutuwa ne, akwai ɗa, akwai bawa, akwai yaro ƙarami, akwai hunsa mushkilin, akwai dandakakke, akwai mace, akwai bawa. Duk waɗannan nau'in na mutane duka akwai su. An yi irin wannan mutuwar, ga ɗa, ga bawa, ga dandakakke, Ga wanda yake hunsa mushkilin, sannan ga yaro ƙarami, sannan ga bawa, sannan ga mace. To waɗannan duk nau'in duk sun mutu, sai ake so za a yi sallar gawarsu. Ina ba ta an gane. To ga yadda za a tsara sallar gawar tasu. Addinin mu addinin tsari ne. Mala ya ce na farko wanda za a fara gabatarwa shine a samu ɗa baligi kuma cikakken mutum, to shine sahun farko. Wanda zai biyo bayansa shine a samu ɗa amma yaro ƙarami ko mai cikakkiyar halitta, ba hunsa mushkilin ba. Na nawa kenan? Na biyu. Na uku wanda zai biyo bayan yaron shine bawa baligi cikakken halitta wanda bai zama hunsa mushkil ba. Na bayan bawa ɗa cikakke sai a samu bawa amma yaro ƙanƙani amma mai cikakkiyar halitta, shine na huɗu. Bayansa sai a samu ɗa baligi amma dandakakke, shi zai biyo bayan wannan. Na shida sai a samu bawa, sai a samu ɗa yaro ƙarami amma dandakakke. Na bakwai sai a sami bawa baligi amma dandakakke, ma'ana wanda ake musu fidiya, wanda ba za su haihu ba, to sai ya biyo bayan wannan. Na takwas sai a samu ɗa baligi mai yankakken al'aura, to shi zai biyo bayan wannan mutanen. Na tara sai a samu ɗa baligi amma hunsa mushkilin, hunsa mushkilin mata maza kenan, to shi zai biyo bayan wannan gawar. Na goman shine a samu ɗa yaro ƙarami amma hunsa mushkilin. Na 11 bawa baligi amma hunsa mushkilin, sai biyo baya. Na 12 bawa yaro ƙarami amma hunsa mushkilin. Na 13 sai a samu ɗa baligi amma kuma wanda yake wato ainihin cikakke, ko sai a samu baligi kuma ɗa sannan ya zamanto wato sagiro, yaro ƙanƙani. Na 13, na 13 sai ya zamanto hurratun, ya sai yanzu za a sa mace a lissafin, sai a samu mace. In an samu mace sai ta zamanto baliga. In ta zamanto baliga sannan sai a ce mata kuma wato ainihin ita ce a sahun na 13. Ta 14 sai a samu ya yarinya ƙanƙanuwa, ita ce a matsayi na 14 a wajen sallar gawa. To sai kuma na 15 sai baiwa wadda take baliga. Baliga ta 15 ko ta 16 ita ce baiwa amma yarinya ƙanƙanuwa. To haka za a jera su sai liman ya kabbara sallah. In aka gabatar da wani abu ba wannan ba, to a tsarin fiqh an ɓata tsarin fiqh. An ajiye gawa, kowa ƙoƙari yake zai yi mata sallah. Duk wa'annan abubuwan da aka lissafa ba zai iya kawo su ba. Yanzu da an kawo gawa mace da namiji sai ka rasa to wa za a fa gabatar. Sai ga wani ma an sa namijin ko an sa mace, ai ta kaiwa da komowa, ya za a yi? Wala ba su an yajalu saffan wahidan. Malam ya ce ba laifi a hada su a sahu guda ɗaya, duk a jera su ai musu sallar. Wa yuqarrabu ila al-imami afdaluhum, amma fa in za a yi sallar babba daga cikin su, makarancin Qur'ani, malami, shine a gaban da liman. Kaga ana sake maimaita maka ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Wallazina utul ilma daraja.
Wa amma dafnul jama'ati fi qabrin wahid.
To amma yadda ake binne mutane a kabari guda ɗaya, ai wanda mu gama babu ko yadda ake binne mutane a kabari ɗaya, kamar irin an yi mutuwa an kwankwatsi an rasa jikkuna da sauransu, wal iyazu billahi, Allah ya kiyaye mu, aka tattaro gawawwakin, to a iya musu kabari ɗaya. Irin yadda ga ƙasashen musulmi da ake kashe mana su, za ga haka ake musu, sai a yi katon rami duka sai a zuba su a ciki, shikenan sai a rufe. Koyan bindiga zai tashi gari a samu mutum 40, maimakon a yi musu wannan kabarin sai a yi kaburbura kaburbura guda ɗaya ƙato, sai duk a sa su a ciki, a mai da itatuwa a rufe su. Ana yin haka. To in an zo za a yi irin wannan kabarin, ya za a yi?
Wa yuj'alu afdaluhum mimma yali al-qiblata.
To a nan kuma in an zo kabari, malami ko shugaba ko salihi da ake ganin nagartarsa ta fita su, to shi kuma nan shi za a sa a jikin alƙibla.
Bangon alƙibla shi za a fara sawa. A to ai shi san Allah kuma. Eh, nan gurin ai shi san Allah, an tinkari Ubangiji, to shi za a fara tinkarawa. Sai ya zamanto shine mai amsawa duk tambayoyin. Sai ya zamanto malami masani shine a jikin bangon alƙibla. Ragowar duk sai su biyo bayansa. Kamar yadda aka yi wannan tsarin, to haka shi ma za a tsaro. Amma yanzu malam ne a gaba. Na an tafi gurin inda ya fi sani kuma ai. Eh, wanda inda ya fi sani, na ma ya shalla min ubadihim ulama.
ومن دفن
Walam yusalla alaihi, amma wacce matsala an gama da ita. Ka gane a kabari in an zo za a sa mutane da yawa, to ana neman wanda ya fi su salaha da nagarta, shi ake sawa a bangon alkibla. Amma idan sallar gawa za a yi, wanda ya fi salaha da nagarta malami shine a kusa da lima. Ina fata an gane. To malam ya ce wanda yusalla alaihi, wanda aka binne gawarsa ba tare da an masa sallah ba,
ووري.
Wawuriya, aka rufe shi da turbaya.
فإنه يصلى على قبره.
To ya halatta a je kabarinsa a yi masa sallah. Amma in an riga an masa sallah, yanzu ku ce za ku masa wata salatul ga'ibi, wannan ba daidai ba ne ba, ya saba ka'ida, bid'a ce, rashin sanin ilimin fiqh ne. In an riga an mai wanka, an masa sallah, an binne shi, ba magana wani ya sake masa sallah.
نعم.
Ina fata an gane. Wala yusalla ala man qad sulli, duk wanda aka riga aka yi masa sallar gawa, ba a cewa wai ajiye shi a sake masa sallah, ba a yi.
نعم.
Inda an yi sallar gawan nan mutane sun yi, Allah ya karɓa, kai in ka zo kai addu'a. Amma ba a ce kai ne sai ka zo ka sake masa sallah ba, a'a, ba a yi. Don Allah a kiyaye wannan.
ويصلى على أكثر الجسد.
Idan mutum ya mutu sai aka tsinci mafi yawan jikinsa, to ya halatta a yi masa sallah.
نعم.
Mafi yawan jikinsa, kamar kai ne ba a gani ba, ko hannu ne ba a gani ba, ko kafa ce ba a gani ba, amma duka jikin gashi, ya halatta a sa iya wannan a yi masa sallah.
نعم.
Shine wayu salla ala aksaril jasadi, sai a yi masa sallah a bisa inda yadda jikin nasa da yawa, sai a yi masa sallah.
واختلف في الصلاة على مثل اليد.
Amma idan iya hannunsa aka tsinta, iya kansa aka tsinta, ina ba ta an gane, to malamai suka ce ba a yi masa sallah haka ba. To ai kan ba shi ba ne ba, ko an tsinci iya kansa kawai amma gangar jikin ba a ganta ba, da ba za a yi wa kai sallah ba. Ko an tsinci hannunsa kawai amma ragowar gangar jikin ba a gani ba, to ba za a yi ba, in ji wasu malaman. Amma suka ce a ai sai a kaddara dai shi din ne, shikenan sai a yi masa sallah. Buƙatar dai wannan abin da yake gaban mu, Allah ai ya san inda duk jikin yake, ya san duk inda abin da yake nasa ya bata. Ta yi zaki ya cinye, ta yi kura ta cinye, ta yi ruwa ne, ta yi wuta ce, ta yi hadari ne, gashi nan ba yadda Allah baya karɓar ran mutane. Wani in ka ga mutuwar tasa ma kana tsaye kawai zaka ji ka fashi da kuka saboda irin azabar da ya ci kafin ya mutu. Kai da ganin wannan mutuwar kasan an azabtu. Wani ga normal a gan shi kawai ya mutu salin alin, ba wani abu da ya shafe shi. Kawai Annabi sallama da ya ce innal mu'mina ya mutu bi arqil jabini. Manzo Allah ya ce ai mummuni baya mutuwa salin alin, da gumin goshi yake mutuwa. Da gumin goshi mummuni yake mutuwa. Wannan hadisi da razanarwa yake, da firgici yake. Mummuni in zai mutu, Annabi ya ce da gumin goshi yake mutuwa. Allah ka ba mu ganin girman manzo Allah, ba mu cika da imani, kai mana baiwa da san manzo Allah. Saboda haka ba an yi saɓani dan hannu ne ko kafa ce, wasu ka ce ai sallah, wasu ka ce ba sai an mata sallah ba, wallahu a'lam. Na mun zo ƙarshen fasalin, sai kuma sallah akan yaro ƙarami da kuma mace, da kuma ga a wanke shi, ya ake yin sallah ga wanda yake yaro ƙarami, shi ya addu'arsa take. Wannan an yi addu'a ne ga wanda take mace, ga wanda yake namiji, amma yaro ƙarami ya ake masa addu'a sallah. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala wala hadi.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na bismillah.
بسم الله الرحمن.
To Riyadus Salihin, bismillahir rahmanir rahim.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما.
Muna cikin Kitabul Ma'murat, babu wujubu ta'ati wulatil amri fi ghairi ma'siyatillah. Babu wajabcin biyayya ga jagora matuƙar ba a cikin saban Allah ba ne.
Hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Abdullahi dan Amru dan As ya ce muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a halin wata tafiya. Muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halin tafiya.
فنزلنا منزلا.
Yo ba sai muka sauka a wani guri ba, sai muka sauka a wani masauki tare da Annabi. Sahabbai sun ji daɗin rayuwa malam.
نعم.
Mutum yana faɗa maka cewa gashi yana tare da jikin manzon Allah, gashi an sauka an tashi ya buɗe ido ya ga Annabi, gashi ya je ya dawo ya ci birki a gaban ma'aikin Allah. Wannan rayuwarsu ta yi daɗi. Yasa duk mai arziki a gun Allah zai ji yana ƙaunarsu. Sahabin Annabi, duk mai arziki a gun Allah zai ji yana ƙaunarsu.
نعم. ومنا من يصلح خباءه.
Ya ce da muka sauka a wannan masaukin, an yi farfajiya, an zauna, kowa ya kama gurin zama. Ya ce a cikinmu akwai wanda ya zauna yana gyara hemarsa.
نعم.
Hema inda ake zama, to shi ya zauna yana gyara hemar tasa.
نعم. ومنا من ينتدل.
A cikinmu akwai wanda yake gyara kibiyarsa ta harbi, yana seta abin harbi, yana harba gwafarsa yadda in abin ya tashi yaƙi ya zo ga yadda zai seta ya samu.
نعم. ومنا من هو في جشره.
Akwai a cikinmu wanda shi kuma dabbobinsa ya tsaya suna cin abinci yana kallon su, irin yadda mutum yake fito da dabbarsa bakin hanya ya sake ta da ci abinci, ko ya fito da dabbarsa ƙofar gida ya zuba mata abinci yana kallon ta. Ya ji to a cikinmu akwai wanda suka yi haka. Kaga ma'ana dai an yi zaman dirsha, kowa yana zaune lafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة.
Is ɗin nan is ce mufaja'a, shine ba zato ba tsammani muna wannan halin, ba sai ga mai shela da kiran manzan Allah ba, ya yi shela yana cewa da mu: As-salata jami'atan, kai ku taso lokacin sallah yayi, ku tashi lokacin sallah yayi, ku zo za a yi sallah.
الصلاة جامعة. نعم.
Fajta ma'ana ila rasulillahi, ya ce yo ba sai aka haɗu ba, kowa da kowa malam aka taru aka yi dandazo a ƙwar gidan Annabi, inda manzo Allah yake da sahabbansa, inda manzo Allah ya sauka, gurin da manzo Allah yake, ai nan ne matattara, nan ne matattara. Nan ce kai imani ma Madina yake komawa kamar yadda maciji yake komawa ɗakin sa. Duk mai imani zuciyarsa ta ta'allaka da Madinar Annabi, saboda me? Lisakiniha, saboda wanda yake zaune a cikin ta. Shi da kaje imani ne yake karuwa gurinsa, da ka matsa inda yake imanin ka ne Allah yake ƙara maka shi. Saboda haka shi haka yake, kana kusata sa kana ƙara imani.
فقال.
Sai kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu bayan mun taru, kai ka ce sallah za a yi, as-salata jami'atan, to Annabi zai faɗi sako, sai kowa ya bari ya taho.
نعم.
Sai Annabi ya ce:
إن لم يكن
Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum.
نعم.
Manzo sallama ya ce abin da yasa na tara ku a nan, ina so in gaya muku ne, ba wani annabi da Allah ya aiko kafin ni face sai ya zama tilashinsa ne ya gaya wa al'umma, ya shiryar da su abin da ya fi musu alkhairi a cikin rayuwarsu. Wajibi ne wannan.
نعم. وينذرهم شر ما يعلمه لهم.
Kuma wajibin annabin ya tsautar da su abin da zai cutar da su.
نعم.
Duk annabin da Allah ya aiko, sai Allah ya sa shi ya zama wajibinsa ya faɗi alheri ga al'ummar, sannan ya gaya musu sharri don su kiyaye.
نعم. وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها.
To ku wannan jama'ar, in ji manzo Allah, ya ce to ina gaya muku an sanya alherin ko warakar wannan al'ummar a cikin mutanen farkonta, shine khairul quruni qarni, khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Manzo sallama ya ce mafi alheri a cikin zamanai wannan alherin zamanin namu. To awwalu hawas kuma suka fasara ta da cewa a'a, zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usmanu shine khairu awwalil ummati.
نعم.
Mafi alherin zamanin wannan al'umma. To wa'annan su ne khairu din da manzo Allah ya faɗa. Duk abin da al'umma za su bayan waɗannan, shi yasa wasu ke ganin wannan hadisin yana daga al-akhbaru bil mughayyabat, yana daga abin da manzo Allah ya ba da labari da shi na gaibu, cewa bayan waɗannan khairu din To in al'umma tana neman gyaruwa, sai ta dawo ta kalli abin da waɗannan ukun suka yi ko guda hudun nan suka yi.
نعم.
Dole sai sun dawo sun kalle shi. Shine ummatakum hazihi, wannan jama'ar taku, ju'ila afiyatu hafi awwaliha, an sanya warakarta a cikin mutanen farkon nan.
نعم. وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها.
Manzo Allah ya ce wallahi kun ga na ƙarshen da za su zo bacin waɗannan, in ji wasu kenan, in sun ɗauka cewa sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Uthmanu, iya waɗannan zamana, to waɗanda za su zo bayan su wallahi za su tunkari bala'i da musiba a rayuwa. Kuma wa umurun, za su ga waɗansu al'amura tun kiruna da za su riƙa musunsu. Anya wannan abun ku haka ne? Zamanin manzo Allah fa ba haka akai ba, zamanin Abubakar ba haka akai ba, zamanin Umar ba haka akai ba, zamanin Usman ba haka akai ba. Sai su zara jiki ma su fita daga cikin al'umma. Sai ka ji an ce sahabi ita zalal fitina, to kololuwar daraja kenan. Sahabin da duk rikicin nan da aka yi ba shi sai kalla to me aka yi zamanin annabi, ya annabi yayi da kaza ya zo, ya sai na Abubakar, ya sai na Umar yayi a sannan. To tun daga wannan ƙofar da ta karye zamanin sayyidina Usmanu, to daga lokacin al'umma ta shiga cikin bala'i. Kuma in za ta gyaru, annabi ce sai ta koma kan wancan abin, sai ta koma kan wancan abin. Shine lallai abin da zai samu wannan al'ummar na ƙarshen. Kaga kamar zamanin Sayyidina Aliyu kenan. Kaga daga nan aka kashe Sayyidina Ali, aka fara bala'i, kuma har yanzu musulunci bai koma yadda yake ba.
وتجيء فتن.
To fa annabi ce za ku riƙa ganin fitina tana zuwa.
يرقق بعضها بعضا.
Idan wannan ta zo ta wuce, in wata ta tinkaro, sai mu ta ce ai gwanda wancan ma da aka yi. Kwanan na aka gama gwanda zamanin Buhari ba, kafin Buhari ba ce ake gwanda Goodluck ba, kafin Goodluck din me ake fara? Ai zamanin Yar'Adua ne ya kai mulki, ai kaza ai kaza, misali fa nake faɗa maka. To haka al'umma, manzo Allah ya ce in bala'i yanzu sai ce kai ai gwanda waccan ta baya, gwanda jiya akan yau. Yuraqiqu ba'dha, suna ce kai ai wanzu abin da ake ciki ai gwanda jiya. Ah to malam, Allah na tuwa dai, astaghfirullah, ba sai a ce gwanda mulkin soja da mulkin siyasa ba? Ai sai a ce gwanda soja. A lokacin sojojin ai ba a sha wannan wahalar ba, ba a ga wannan bala'in ba, ba a ga wannan tsadar ba. Amma tun da aka ce mu da farar hular zami yanzu mai ta tsinana, ai sau dubu mulkin sojan mu a Najeriya ne ya fi mana alheri akan mulkin farar hula. To su kuma haka za su riƙa tafiya, wal iyazu billahi. Wannan fa fahimta ce in ji wasu masana. Wata ji'ul fitnatu fa yaqulu al mu'minu, kai wata fitinar in ta taso, in ji manzo Allah ya ce da fitinar ta zakkewa al'umma, sai mu'mini ya riƙa cewa muhulakat, a wannan fitinar zan mutu, wannan abun ba zai wuce ba, ni a cikin sa ajali na zai sauka, saboda yadda ya ga bala'in ya tunkaro, yadda ya ga musibar ta tunkaro gadan gadan za ta haɗiye shi.
هذه
Ah to kai san da aka yi Boko Haram, waye ya taɓa tsammanin zai wuce da Allah? Kullum ka fita kasuwa cikin hankali, sai ka dawo gida kake nutsuwa, kuma a gidan ba ka da nutsuwa sai ka gari ya waye, in gari ya waye sai ka je masallaci ka me ka dawo. To ko ta corona ta kwana kwanan nan ya aka yi, kullum mutum a cikin tsoro yake, ka ce corona ta kama shi, aka daina fita, musibu ga sunan iri iri, wal iyazu billahi. Har mutum ya dinga cewa to fa ni ina ganin mutuwa zan yi, ai mutuwa ta ce a cikin wannan bala'i.
ثم تنكشف.
Sai kuma abin ya yaye. Eh, yanzu ga ba yi Boko Haram din ba, ba kawai ba ita ba, an riga an gama. Sai kuma aka zo aka yi da ya take da suna wancan abar corona na ta zo ta tauta ban mu, an wuce maganar ta. To yanzu ko gashi zamanin Lakurawa ake ciki. To Allah raba mu da su, Allah ya mana maganin su, Allah ya fidda mu lafiya. Ai to ya irin wannan lokacin wani musibar ta zo, mutum ya zaci ma a cikin ta zai mutu.
وتجيء الفتنة فيقول المؤمن
Ai shine mumini ya zo, fitinar ta zo, mumini ya riƙa cewa hazihi, kai anya ba a nan ajali na zai sauka ba, anya za mu wuce wannan abun kwa, wannan bala'in da yake tunkaruwa.
هذه
Kana da bakwai a tsare ka daga nan zuwa guri kaza, a tare ka, a ƙwace mota, a ƙwace ka, a riƙe iyalinka, a kashe ka, kaza kaza kaza, gashi nan. Daga nan zuwa Kaduna mutum yana cikin dardar, daga nan zuwa Katsina ɗan za ka sai mutum ya tashi ya tafi Katsina, in dai ba haka da haka ba, waye zai ɗauke kafa ya tafi? Sai na lura.
Cikin wasu guraren Dan Musa ne, ina ne a Katsina da waye da waye, ai sai da lura, sai da lurar gaske. Yana ganin kawai yana tafiya ma musiba ce za ta saukan masa cikin zamanin da ake ciki. Faman ahabba an yi zahazaha anin nari, Annabi sallama ya ce duk wanda yake so dai, duk wannan bala'in fa da ake a iya duniya ne, to wanda yake so Allah ya tsare shi daga shiga wuta, wa yudkhilal jannata, a shigar da shi aljanna, maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ya yadda mutuwarsa ta zo alhali wa huwa alhali yana cikin imani da Allah da ranar lahira.
فلتأته
Ko me zai faru ya faru, in dai imaninka da Allah garau yake, in dai imaninka da cewa Allah zai tashi alkiyama garau yake, to shikenan kowane hali ma ka mutu, in dai ka mutu da imani. Shi wanda ya kashe kan ya zauna jiran duniya, ya daɗe ya maimaita shekarunka, ya ko me aka masa a ƙyale shi, ya maimaita shekarunka kai da ya kashe ka. Kana shekara 40, to ƙara ba shi wata 40 din, in ya isa ya maimaita wata 40 din, shi ya kashe shi ya ce kai ya mutu. Ai mutuwa ɗaya ce, sababinta ne da yawa. Kuma dai wanda ya mutu shekara 1000 da wanda ya mutu yau duk sun mutu. Me abin tsoro a cikinta? Ai ba ita ake tsoro ba, me za a taras? Ka je wa Allah da imani da ganin girman manzon Allah da san annabi a zuciyarka, to me ka rage kuma? Ai babu tsoro a cikinta. Tsoron dama ka tafi da wani ƙaiƙayi na ƙiyayya ko raini ga annabi ko iyayen manzon Allah. Mu ce dinga ganin alherin da annabi suka kawo mana, annabi ba su da alheri a gurinsa. Ai ya haɗu da bala'i da musiba, ya haɗu da musiba. Allah ya kare mu. Shi yasa wanda yake so ya haɗu a cire masa azabar wuta, a haɗa shi da rahamar Ubangiji da shiga aljanna, falta'ti maniyatuhu, lallai yayi mutuwarsa ta zakke masa alhali yana cikin imani da Allah da ranar lahira.
وليأتي إلى الناس الذي يحب
An yi uta ilai, kuma yayi ƙoƙari ya zauna cikin mutanen da yake so Allah ya tashe shi da su. Eh, shi kenan, ka kowa da nasa, kowa da nasa. Ka je ka zauna cikin mutanen da ka yadda da su, ni ka banni da wanda na yadda da su, shikenan ka rayu in rayu. Yadda kake so Allah ya tashe ka cikin wanda kake so, ni ma a tashe da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, kai ma a tashe ka da wanda kake so, shikenan kowa a tashe shi da wanda yake ƙauna.
ومن بايع إماما
Da Allah ina fata an gane. Amma baya imama, wanda yayi wa shugaba mubaya'a, yayi wa shugaba mubaya'a, fa dahu safaqata yadihi, ya miƙa masa hannu suka gaisa, na laƙana maka ɗariƙa Shehu Tijjani, ba haka ake ba? A riƙe hannunka a laƙana maka. To ga ta hadisin manzo Allah, bai'a ce kai, zan yi istighfari, zan salatu annabi, zan la ilaha illallah har na mutu ba zan daina ba, bai'a kenan. Da Allah yana fata an gane. To wanda yayi irin wannan, wasa marata qalbihi, da amfanin zuciyarsa, ƴaƴan itaciya na zuciyarsa,
فليطعه إن استطاع.
Ma'ana samarata kalbi, da zuciyarsa ya kudirce, ba wai kawai a baki ba, ya yadda bai'ar da ya karɓa da gaske da imani da Allah zai riƙa yin wannan abin ila yawmil qiyamah, to zai daina ba. Falyutihu in istata, to yayi biyayya gare shi idan ya so. To jani ya ce mana a girmama iyaye, a yi sallah akan lokaci, a yi ta a cikin jama'a, a yi ta da rukunanta, banda shan taba, banda sabawa iyaye, banda kaza, dukkan abubuwa na alheri, sharaɗan nan da ya gindaya sai an gaya maka, in ka ga dama ka yadda ka karɓa, sai a ce to an baka. Ita ce ɗariƙa.
فإن جاء آخر ينازعه.
Idan wani ya zo yana jayayya da kai akan wannan shugaban naka, yana mujadala cewa ka isa baka isa ba, sai an hana ka, sai ka bari wannan lazumin, sai ka daina ɗariƙan ma yau sai an daina.
نعم.
Kawai shine bari da'awar, sai an daina, yana so ya munaza'a da kai bayan ka karɓi wancan alƙawarin, sai yake so ya ce sai ka daina.
فاضربوا عنقه.
Annabi ce ku sare kansa, ku sare kansa, ba mutumin arziki ba ne ba. Ka karɓi caffa, ka yadda da imani, sannan wani ya zo ya ce ka bari? Kar ku yadda. Da Allah zai karɓi caffa cewa yadullahi fawqa aydihim, yadullahi da sifa ta hannu ya magana. To da ƙarshe yake karɓar caffa da mubaya'a. Manzo sallama yake da mubaya'a yayi, innal ladzina bay'unaka innama yubayi'una Allah, caffa ce ta hannu, in an yi ta ba a warwarewa. Na kan shiga dariƙa ba a fita kuma ba a daina ta.
Shaffa ce, aminci ne, yadda ce. To haka babu wanda zan ka karɓa zai ce wai ka daina ko ka bari ko ba ta da kyau. Istighfarin ne ba kyau, salatin annabi ne ba kyau, la ilaha illallah ce ba kyau, chaffar da na karɓa ce babu kyau. In dai har haka ne, me yasa manzo Allah ya lakana wa Sayyidina Ali? Ko Sayyidina Ali bai san la ilaha illallah ba, ko bai yarda da ita ba ne, ko bai iya ta ba ne? Ina ba ta an gane. Saboda haka wanda yayi wa shugabansa mubaya'a to baya halatta ya warware wannan mubaya'a. In wani ya zo yana so ya tunzura ka ya sa ka bar wannan jagorancin na addini da ka karɓa kake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yaƙe shi, wannan ba mutumin ƙwarai na ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Alhamdulillah, to Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, mu dai Allah ya ban mu akan tabarkin bayan Allah, Allah ya riko da hannayen mu. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin tabbas ya zo da bayani akan mu'jizar manzon Allah. Sai annabi yana ba da labarin abin da zai zo a nan gaba, bayan a zamanin annabi abin bai faru ba, amma ga manzo Allah yana ba da labari cewa abin zai faru. Kaga ka ce bai san gaibu ba, to wannan abin da manzo Allah yake faɗa menene? Me bai faru ba? Saboda haka gaibiyan manzo Allah tana nan cike a cikin maganganun manzo Allah. Allah ya sanar da manzo Allah sai gashi nan ma a cikin Alqur'ani, alif lam mim gulibatur rum fi adnal ardi wa min ba'di galabihim. Haka manzo Allah ya ba da labari, ba amma yi abin ba annabi ya ce za a yi. Qur'ani ya ba da labari, gaibiya ce Allah ya tabawa annabi ta. To haka ne daga cikin girmamawa da Allah ya wa manzo Allah, ya sanar da shi abin da wa Allah maka malam takun wa kana fadlullahi alayka azima. Girmamawa ce da Allah ya ba manzo Allah. To da wannan hadisi yana daga cikin akhbarul mughayyabat, labarai na gaibu da annabi ya bayar. Allah ya ba mu ganin girman manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da imani. Allah ya yarda da mu, ya yarda da lamarin mu. Allah ya riko da hannayenmu, ya ƙara mana san manzo Allah. Allah ya riko da hannunmu, ya yarda da lamarin mu, ya riko da hannayenmu, ya amintar da mu saboda alfarman manzo Allah. Allah ya yarda da lamarin mu, ya yarda da lamarin mu, ya zaunar da mu lafiya. Damunan mu Allah ya sa mata albarka. Hali da ake ciki na ƙasa Allah ya yi mana. Yanayi da muke gani mara daɗi Allah ya ɗauke. Abubuwa da suke damun al'umma Allah kai mana maganin su. Wannan damuna Allah ya sa mata albarka. Allah ya ba mu wucewa lafiya. Kowa da wata damuwarsa Allah ya yi, kowa da bukatarsa Allah ya biya mana. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Ba za mu manta da addu'a musamman ga ciyaman Alhaji Nuhu wanda ya gyara mana wannan makaranta. Gashi satin da muka zauna a yanayin da aka zauna yanzu, ko kowa ga yanayin yadda yake gani an zauna. To Allah ya sa masa shi a cikin mizaninsa. Allah ya jaddada rahama ga walidan nasa. Allah ya gyara masa kabarinsa. Dama can shi yayi wannan aikin da aka yi, shi yayi wajen yau shekara kusan 10 shi yayi wannan, yau kuma gashi ya sake jaddadawa. To muna roƙon Allah ya shimfiɗa masa kabarinsa, Allah ya kula masa da rayuwarsa, ya kula da dukiya, ya ƙara albarka, ya ƙara arziki, ya ƙara yalwata mana. Wannan duk shiri ne da take na maulidin manzo Allah. Yau daga shi yanzu mun tinkari maulidin annabi, don haka za mu yi cikin farin ciki da nutsuwa albarkacin manzon Allah. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da shauƙin annabi, Allah ya mana baiwa da ganinsa da sansa da ziyararsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli.